Yau ne kamata ku san wane ne ɗan wuta.
Waye ɗan wuta? Ba Kirista ba, ba Yahude ba, ba Musulmi ba, ba ɗan ɗariƙa ba, ba ɗan izala ba, ba ɗan shi'a ba, ba ɗan kaza ba. Waye yake da zunubi a wurin Allah, zunubin da ya nauyace shi, nauyin da aka jefa shi wuta saboda nauyin zunubin ba zai fita ba, wannan shine ɗan wuta. Saboda haka ba suna ba ne. Dan ka ce kai ɗan kaza ne, to amma me kake yi? So ba suna ne Allah yake amfani da shi ba. In ba haka ba ya Allah zai karyata su? Lan yadkhul aljannata illa man qala man kana hudan aw nasara, sai ce tilka amaniyuhum. Waye ce ba yahude ba zai shiga aljanna ba? Waye ce kirista ba zai shiga aljanna ba? Duk wanda ya tsarkake zuciyar shi ga Allah, ya zan ba shi da kafirci, ba shi da shirka, wannan zai shiga aljanna. Amma ka kira kanka duk abin da zaka kira kanka, ka je kai shirka, ka ga cewa an ka shiga wuta zaka fita. Ina fatan ku ɗauki wannan darasin, darasi ne mai matuƙar muhimmanci, dan abin da mutane suka ɗauka, musamman waɗanda ke ganin su ahli sunna ne, in ba ahli sunna ba wanda zai shiga aljanna. Amma kuma me suke nufi da ahli sunna? Kawai ka faɗa da baki ka shiga kuma ƙungiya kaza, to duk ɓanɓarmar da zaka aikata kawai zaka shiga aljanna. Wancan kuma tun da bai ce shi ahli sunna ba, yana ƙungiya kaza ko yana ɗariƙa kaza, sai su ce fau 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 ba zai shiga aljanna ba. Amma ma'auni a wurin Allah ba shine Kirista ko Bayahude ko wana ba, ba shine ɗan ɗariƙa ko ɗan izala ko ɗan kaza ba, ba shine ma'auni ba. Waye yake da tauhidi zai shiga aljanna, waye mai shirka shine zai je wuta. Na haka ina son duk wanda ke saurare na ya je karanta tafsirin Ibnu Kathirin a ƙarƙashin wannan aya, ka ga jawaban da Ibnu Kathirin yayi. Me ke kai mutum wuta ba suna ba ne, duk sunan da zaka kira kanka da shi, amma me ya aikinka? Da a ce za a sanya maka Kalbu Ibnu Himar, kare ɗan jaki, sunan ubanka jaki, da haka aka yanka mai rago, kai kuma sunanka kare, amma sai ka fi kowa ibada. Yo ina ruwan Allah da wannan sunan? Tuni zai saka aljanna. Amma da za a ce maka Abdullahi Ibnu Abdurrahimi Ibnu Abdurrahmani Ibnu Abdulazizi, kaga duk da kai da ubanka da kakanka da uban kakanka duk bayin waye, amma a suna ne sai ka zama mushiriki, wuta za ka tafi. Duk wannan ƙarya ne. Abdu abdu ana kaza ƙarya ne, tun da ka yi shirka. Saboda haka mu abin da muke kiran musulmi zuwa gare shi, kar ka hukunta mutum da sunan shi, ka hukunta mutum da aikin shi. Amma fa ka san ba za ka iya gane haƙiƙanin mutum ba sai in za ka iya tsaga zuciyar shi. Tunda ko ba za ka iya tsaga zuciyar shi ba, to kar ka ce wane wane dan wuta ne, sai dai ka ce mai aikata kaza wuta zai je. Shine abin da Allah ya faɗi, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu ulaika ashabun nari. Wanda ya aikata zunubi, zunubin shi ya danne shi a cikin wuta, to shine dan wuta. Ka ji abin da Allah ya faɗi. To in wani ya fushi ya ce to Allah da ni kake, sai mu ce eh da kai yake, tunda kai ka bayyana. Amma dai shi Allah ya ce duk wanda yake da zunubi, zunubi ya nauyi ya danne shi a wuta, shine dan wuta. Kaga Allah bai faɗi suna ba, kai kuma sai ka ce to wannan karatun da ni yake, to sai a ce maka eh da kai Allah yake. Amma dai shi Allah bai ce kai ba, amma tunda kai ka ce kai ne mai wannan siffar, to wuta za ka shiga.
Subhanallah, Allah, Allah, ka ba mu rahamarka, domin ba mu da abin da za mu baka ranar gobe kiyama domin samun rahamarka. Allah, in ka ba mu rahamarka ba za mu rage ka da komai ba, kazalika kuma idan baka ba mu rahamarka ba, mu ne a wahale. Allah, muna roƙonka don girmanka, don isarka, don mulkinka, kai mana rahama da rahamarka ya Ubangijin rahama. La ilaha illallah,